أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، سيدنا ونبينا محمد بن عبد الله، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. Yan uwa jama'a musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. A ci gaba da karatunmu na Daw'ul Musalli na Sheikh Abdullahi ibn Fodiyo tagammadahu Allah bi rahmatihi. In ana iya tunawa, mun shigo cikin babul qada al-fawaiti, ko muna cikin al-mas'alatul ula fi hukmi qada'iha. Muna daidai walan yujuz ta'khiruha liman qadar ala jami'iha wa in yakun darar. In ana iya tunawa ga wannan baiti, walam yujuz ta'khiruha liman qadar ala jami'iha wa in yakun darar. Ta'khiruha, jinkirin sallah, walam yujuz, bai halatta, liman qadar, ga wanda adda ikon yi, ala jami'iha, gaba ɗai. Kamar ana bin ka sallar shekara ko ta wata, to in kana iya yi gaba ɗai, to gaba ɗai sai ka yi ta. To ya ce in yakun darar, in akwai wahala cewa mutum ya sallar shekara ko wata yana da wuya gare shi ya samu yinta zama guda lokaci guda. To sai mallam ce ata bi wus'ihi, ya kawo gwargwadon wanda ya ka iya. Ata bi wus'ihi, ya kawo gwargwadon wanda ya ka iya ita sallar nan. Wato a nan da ya ce ata bi wus'ihi, sun ce kamar mai tambaya tambaye shi, ya ce to mallam, bi wus'ihi ɗin ga da ka ce ata bi wus'ihi kamar a'a, to za ka sako wannan baiti sai ka yo na ƙasa gare, wa in qada yawmaini kulla yawmin faraqa tabridan wa shu'umal lawmi. Sai shi Abdullahi ce nan to wa in qada yawmaini, in ya ramka sallar kwana biyu, kulla yawmin, kowane yini, faraka, ya rabu da tabridan, sake, wa shu'uma, da mummunan allawmi, zargi ga shari'a. To amma in ana iya tuna mai Al'akhdari, shi abin da ya ce wanda ya ramka sallar kwana 5 kowane yini, sallar kwana 5 ce. Shi kuma wannan Shehu Abdullahi da ka sai ce sallar kwana 2. To wannan saɓani ne na malamai, wasu sun tafi bisa ga duba na lahiyar ɗan adam, su malamai sun tafi bisa ga duba na lahiyar ɗan adam, sannan da kuma yanayi ne na biɗar abinci da abin sha. To shi ne aka ce to idan ana bi ne salloli, ya ramka sallar kwana 5, kamar ga mai Al'akhdari kenan, Abdurrahman Al'akhdari, in ya ramka sallar kwana 5, to in abin rayuwa ta yi halin tana shari'a ba a cewa ya yi sake har ya rasu, da yake mutuwa ba wanda ya san sadda take illa abke na ta kai. To amma a nan Shehu Abdullahi sai ce a idan ya ramka sallar kwana 2 ko wani yini, to shi bai zamo mai sake ba. Wato ko da mutuwa ta yi abke, ba a cewa wannan ɗan adam ya yi sake ga wannan. Wannan ya tafi bisa ga wato ƙaulin Abu Muhammad ga cikin Attaj wal Iklil, shi Shehu Abdullahi ya ce aƙallu ma la yusamma bihi mufridan an yaqdiya yawmayn fi yawmin. A nan cikin Attaj wal Iklil, Sharh Mukhtasar al-Khalil, ya ce wanda ya mahi karamcin abin da ɗan adam ba za a ambata mai sake ba ga mai biyan salloli, kai ya kasa daga ramka sallar kwana 2. To shi na shi Abdullahi ya kawo wa in qada yawmayn kulla yawmin faraqa tabridan wa shu'umal lawmi. Wa in qada, in ya ramka yawmayn, sallar yini biyu, kulla yawmin, ko wani yini, faraqa, ya rabu da tabridan, sake, wa shu'uma, da mummuna Allah mai zargi ga shari'a. To can baitin ma kace ata bi wus'ihi, to ya kawo ya ati bil wutr bi shaf'ihi wa raka'atayn lil fajr. Anan saboda ana bi ne bashin salloli da ya nahila, gwamma ya biya waɗannan bashin sallolin. To sai aka ce to anan wa ya ati bil wutr, zai ci gaba da wuturin. Wasu kamar tunanin yana ɗaukar aza aka yi za a ramka wuturin, ba wuturin nan Shehu Abdullahi ka magana a ramka ba, don yana magana akan Malikiya. Wa ya ati bil wutr, zai ci gaba da wuturi na wagga sallah. Kamar yanzu Allah ya kaddara kila rana ta faɗi, an kai magariba, lokacin isha'i yayi, to zaka akwai shafa'i da wuturi baya gare su. To Ga tun da na nafila ne, duba da karamka da kai nafila gwamma karamka sallah, to waɗanga ba su ciki. Zaka ci gaba da wuturinka bi sham'ihi, zaka ci gaba da shafa'i wa raka'atayn lil fajr, zai ci gaba da kuma raka'atul fajr, a raka'atul fajr zai ci gaba da su. Amma duk sauran nafiloli irin waɗanda yaka tashi qabla zuhur, ba'da zuhur, qabla al-asr da sauransu, to duk waɗannan wurare da ya ramka da yayi nafilolin nan, gwamma ya ramka sallah a wannan wurin. To amma banda shi wuturi da shafa'i da kuma raka'ata alfajiri, su banda waɗannan, su ba ramka aka nuhin kai ba, a za ka ci gaba da su ka bawa da al'adanta. Waɗancan da sun ka wurce sun riga sun wurce, amma waɗanda da aka gaba to ka ci gaba da yin su, ka ce a to tunda ana bi na nafiloli a sallah, to ai waɗanga nafila na, don haka zan ramka sallah madadin in nafilolin ba. To zai ci gaba da wannan. Shi na ce a tabi wus'ihi wa ya'ti bil wutr, zai ci gaba da wuturi wa da shaf'ihi da shafa'i ne, wa raka'atayn lil fajr, kuma zai kawo raka'atayn fajr, zai ci gaba da wannan. Wannan shine ƙarshen wannan almas'alatul ula. Tunda can mu yi magana qada'uha fil khams min masaili ila nijahi sa'ilin wasa'ili, sai ya wakace na almas'alatul ula fi hukumi qada'iha. To za mu tahi na biyu, sai qada'iha tarattubil hawadiri. In ana biye da mu, qada'iha tarattubil hawadiri, qada'iha tarattubil hawadiri. To yanzu al-asaniya tartibul hadiratayn, kamar wace al-mas'alatu saniya, matsala ta biyu, tartibu jeranta alhadirataini, halartattun salloli guda biyu, az-zuhr da la'asar, magriba da isha'i, a magriba da isha'i. Wato kamar ka ba az-zuhr da la'asar lokaci yayi, a ka ba az-zuhr da la'asar, ka bar magriba da isha'i, ka taho ramkawa, to ya za ka ramka su? Shi na ambata as-saniya na biyu, tartibu jeranta alhadira tana tattun salloli guda biyu. To ana za mu fara wa wajibun sharɗan alaman qadar.
Saura raka'a huɗu, to kuma ba kai azhar ba kai la'asar, to ba ka fara sallar azhar, sai ka fara sallar la'asar. In ka fara sallar la'asar, in ka fara sallar la'asar ka ƙare, sai ka dawo sai ka yi sallar azhar. Shine wa shartu yantafi li diqil waqti, sharadi yana koruwa li diqil waqti in lokaci ya kwamta. Sai ce to kuma a nan shi Shehu Abdullahi sai ya kawo hujja da ƙaunulukan wani malami wanda ya gamsu da shi. Ya ce to shi ya gamsu da wannan ƙauli, don daga ciki ko mallam Shabrakhiti yana fatawa da wannan ƙauli. Wa Shabrakhiti yufti, yana fatawa da ha za da wannan ƙaulin. To dama can farkon har karatun ya kasance inda duk muka cimma malami, to a taƙaice muna ɗan mulahaza a taƙaice ga tarihi ne, ba duk gaba ɗaya ba. To shi wannan mallam Shabrakhiti wanda wannan Shehu Abdullahi ya kawo, abin da a suna ne Ibrahim ibn al-Mar'i ibn al-Adiyya ash-Shabrakhiti. Ibrahim ibn al-Mar'i ibn Adiyya ash-Shabrakhiti malami na masani fiqh malikiya, sannan kuma mutumin Misra ne, kuma ya rayu ƙarni 11 na ga hijira, kamar shi kuma ƙarni 17 ga miladiya. Ƙarni 11 na hijira, shi ko ƙarni 17 ga miladiya. Ya kasance ga mahi ɗaya daga cikin manyan malamai na malaman malikiya ga Misra. Sannan ya karɓi ilimi ga mallam Ujukuri, sannan kuma ya tasirantu da mallam Ujukuri, sannan kuma daga cikin ya karatu da Yusuf Faishi, sannan da Muhammadu Babili, duk ya karatu gare su da wasu waɗannan. Daga cikin rubuce-rubucen da ya yi, yana da sharhi na Mukhtasarul Khalil, wanda ya yi shi ne kuma ga mujalladai da yawa, ba falan guda ba, shi wannan malami. Sannan yana da littafin Futuhatul Alwahabiyya bi sharhil Arba'in Nawawi, ya littafi wanda ya yi sharhin Arba'un Hadis, wanda kuma malamai sun ce ga lokacin littafi ne ya yi kimar da ba wani littafi da aka zato ga wannan sharhi, ga wanda sharhin nashi yake wanda ya yi kima ce, don akwai wurare da yawa na hadisai na cikin Arba'un Hadis wanda ake da buƙata da sanin bayanansu. To wurin da duk ya bi su, ya rubutu ingantacce gamsasshe wanda malamai suka aminta da shi. Sannan yana da littafi wanda ya rubuta a sharhin Al-Ashmawi, ita dai wannan Al-Ashmawi wanda ya kare Al-Akhdari a biyo da Ashmawi, shi wannan littafin Ashmawi to ya mai sharhi, kuma har an sharhi gamsasshe wanda abin da ma ya ambaci shi sharhin nan ga lokacin, wato hallu alfazul Ashmawi ya ambace shi, amma dai ya fi ƙarfin cewa hallu alfazul ɗai, don bayanan da ya kawo yadda ya gamsar da malamai, to abin gwanin ban sha'awa, masha Allah. Sannan yana da littafi na sharhi ga Alfiyatun Nasir ta Iraki. Da shi wannan malami Ibrahim ibn Mar'i ibn Abiya Shabrahiti ya rasu shekara ta 1016 ga hijira. Shekara ta 1016 ga hijira, daidai da shekara ta 1694. Shekara ta 1694. To kuma wani iko na Ubangiji, zai na ziyarar wani malami da cikin malamai ne, zai tsallaka gulbin Nil a Misira, to nan ruwa sun ci shi, sai ya noce a cikin ruwa, Allah ya mai cika. Ka kusan dai shi ma ya shahada saboda rasuwa ta a cikin ruwa. To wannan shine ma cewa Abdullahi ya ce wa shar'u ya tafi da diƙil wakati wa Shabrakhitiyu bi hadha yufti. Wannan shi a takaitaccen bayani akan mallam Shabrakhiti. Ina shar'u shar'i ya tafi yana koruwa da diƙil wakati in lokaci ya kubtar lokaci. Ya ce haka ma Shabrakhiti, mallam Shabrakhiti yufti yana fitawa bi haza da wannan kauli. To kuma yanzu mun ƙara al-mas'alatu saniya, yanzu sai shiga al-mas'alatul salisa. Don in kuna tuna can nan Da ballaci albabul Awwal fi qada'il fawaid, ya ce qada'u fil hamsi min masaili ila mijahi sa'ilin wasa'ili, shi da almas'alatul ula fi kuma qada'iha. To sannan qada'iha tarattubul hawadiri shine as-saniya tartibul hadiratayn. Yanzu inda zamu shiga wa fi fawaid bi nafsiha kenan, al-mas'alatu salisa tartibul fawaid fi anfusiha, shi zamu kama insha Allah.